Ni sunana Jamila Bala Rabiu, amma mafi yawa an fi sani na da Jamila Rabiu. Kasancewar jam'iyyar NNPP sabuwar jam'iyya ce, duka ko shekara ba a yi da kafa ta ba, sai mu ce alhamdulillahi, nasara ne muka samu. Tunda duba da yadda mutane suka yi tururuwa, especially a nan Kano, sai mu ce alhamdulillahi, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Allah shine mai bada mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar wa Abba da mulkin jihar Kano. Wannan gwamnati dai insha Allahu in an kafa ta za ta mai da hankali a taimakon talakawa, especially mata, ƙananan yara da kuma tsofaffi. Aka aurar da zaura a lokacin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gwamnan Kano, mun fita campaign, sai wata mata ta same ni, "Hajiya, dan Allah, a lokacin Kwankwaso an aurar da mu, amma saboda tsanani da aka shiga a cikin wannan gwamnatin da muke ciki yanzu, wallahi mijin ya sake ni. Hajiya, dan Allah in Abba ya zo muna so a gaya mishi ci gaba da wannan empowerment na auren zaurawa, a samu a sake aurar da su." Ina kira ga ɗaukacin jama'ar Kano gaba ɗaya, especially mata 'yan uwana, da mu fito ranar zaɓe kwanmu da kwarkwatanmu ba tare da wani fargaba ba, don insha Allahu ba abin da zai faru sai alheri. Mu fito mu zaɓi mai ƙaunar talakawa, Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP mai alamar kwandon kayan marmari. Insha Allahu muna sa rai da abin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi mana na alheri a Kano shine zai dora a kai insha Allahu. Mun san mutanen Kano mutane ne wayayyu wanda insha Allahu ba za mu sake sakewa a yi mana sakiyar da ba ruwa ba. Mu fito ranar zaɓe kwanmu da kwarkwata mu zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP mai alamar kwandon kayan marmari. Ƙuri'ar mu ita ce muryar mu. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, albarka Annabi da Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.